Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 19. Karfe 10 daidai Dr. Bobby ya shiga maternity don yin ward round. Wata midwife da ke zaune nurse station tana cike rijista ta zo da sauri ta gaishe shi, sannan ta koma ta fara haɗa file ɗin patient. Ta ɗora su gaba ɗaya kan trolley, sannan ta tura ma Aisha da ta fito daga labor room yanzu. Ta ce, "Aisha, dan je ku yi ward round da dakta in samu in ƙarasa cikin rijista ɗin nan." Bayan da ta iya haka ta tura trolley ɗin ta yi gaba. Yana tsaye kusa da bed ɗin wata patient da suka yi CS last 2 days, yana mata tambayoyi. Aisha ta ƙaraso wurin, ta ɗaura fuskanta sosai tana sunkuyar da kai ƙasa, don ko Allah ya san ba ta son haɗa idanu da shi. Tunda ta zo wurin ya ji zuwan nata, amma yanda yayi zaka rantse babu wata halitta a kusa da shi. Hankalin shi gaba ɗaya yana kan patient da yake yi mata tambaya, ko kallon bayan shi da ya san tana tsaye bai yi ba. Tana faɗa mishi sunanta, Aisha ta shiga nemo files ɗinta cikin tulin tulin files da ke kan trolley. Kawai sai ya kai hannu ya janyo trolley zuwa gaban shi, ya ɗauki file ɗin nata, sannan ya ci gaba da aikin shi. Wani sabon takaici ta ji ya kama ta, ya lulluɓe ta. Me yasa mutumin nan ke yi mata haka ne wai? Me yasa ba shi da kirki ko kaɗan? Ganin ya tura trolley da kanshi zuwa next bed, ita ma ta taɓa baki cikin ranta ta ce, "Ka hutar da ni ma." Ta juya ta koma ciki. Midwife ɗin da ta ga ta dawo ta ce, "Ya kika dawo kuma?" Kai tsaye ta ce, "Shi ya ce in dawo." Miƙewa ta yi daga inda take zaune ta fita zuwa inda yake. Ita kuma Aisha ta zauna inda ta ci gaba da cike nata ta rijista. Bayan ya gama ward round har zai fita, ta ce mishi akwai wadda ya kamata ya duba cikin labour room, don haka ya juya zuwa labour room ɗin. Aisha na zaune tana aikin gabanta, ko kallon inda suke bata yi ba. Sun shiga ciki su suka samu matar da ke ciki tana ta fama har kan baby ya fara fitowa. Suka yi kanta da sauri, ganin har ta jiga ta, ran shi ya ɓaci sosai. Ita waccan zaman uban me take yi da har patient ta kusa haihuwa bata sani ba? Midwife da suke tare tana ƙoƙarin taimakawa matar ya dakatar da ita. Ta ce, "Sir, babyn zai sha ruwa." Bata ƙarasa ba ya ce, "Call that useless da take zaune a ta ƙyale ta ita kaɗai." Da sauri ta fita ta kira Aisha. Yana ganin ta ya sake ɗinke fuska ya ce, "Are you mad? Baki da hankali? Zaki wuce ki bar patient ita kaɗai cikin wannan situation ɗin? Are you sick or something?" Dan turo baki ta yi ta ce, "Ai ni ban san ta kusa haihuwa ba, kuma rijista nake cikewa." Saboda tsabar takaici kasa ce mata komai yayi. Yana nuna patient ɗin ya ce, "Go and attend to her and make sure you did not make any mistake, 'cause you are regret knowing me." Cikin zuciyarta ta ce, "Ai ko a yanzu I regret knowing you wallahi. Me za a yi da sanin masifaffe mutum irin ka?" Ƙarasawa ta yi inda matar ta shiga taimaka mata. Yana tsaye rungume da hannu yana kallon ta kaman bai taba ganin yadda ake karɓar haihuwa ba. So yake ya ga ta yi mistake komai kankantar shi ya ci mata mutunci, amma bai ga ta yi mistake ɗin komai ba. Wato dai ba brain ɗin kaɗai take da shi ba, har skill tana da shi. Sam bai ji ta wani burge shi ba duk abin da take. Ta karɓi haihuwan successfully, ta gama, ta kuma yi duk wani necessary abu da ya kamata ta yi ma matar da bebin. Sai a lokacin ta juya ya juya ya fita. Ita kuma ta bi shi da harara kamar idan ta za su faɗo. Ta ce, "Duk wani baƙin hali dai a gun Inyamurai ya ƙare, har abada ba su son a zauna lafiya." Around 5:30 suka gama shiri suka fito don zuwa shopping da Prof kamar yadda suka tsara. Bakin gate ɗin suka yi ido huɗu da Sa'id da ke jingine jikin motan shi, yana ƙoƙarin kiran one of them a waya. Aisha ta ware idanu tana kallon shi. Smilingly ta ce, "My bestie." Dagowa yana kallon ta, sai kuma ya ɗaura fuska yana hararanta. Ta karasa kusa da shi da sauri ta ce, "Haba my bestie, hope ba fushi kake yi da ni ba?" Hararan nata ya sake yi kafin ya ce, "Ba wani your bestie, ni da aka manta da ni?" Da sauri ta ce, "Oh come on bestie, kai ma dai ka san ba wanda ya isa ya manta ka. Jiya fa na kira wayan ka ban samu ba Allah." Ka faɗa ya ɗaga ya ce, "Baki damu ki ganni ba, ni da na damu yayi na zo inda kuke." Kamar za ta sa kuka ta ce, "Bestie, wai me haka? Please, kana so Bili ta yi mana dariya ko?" Juyawa yayi ya kalli Bili da ke tsaye tana kallon su, ya wani kwaɓa fuska irin yadda bestie tashi take yi idan abubuwa suka motsa. Ya ce, "Bili, har da ke ma ko kika je kika biye ma bestie kuka manta da ni? Is that fair?" Murmushi da bata shirya ba ta saki ganin yadda yayi da face ɗin shi. Ta buɗe hannaye ta ce, "Ni babu ruwana, tsakanin ku dai. Kawai in zo in shiga an jima ku bani kunya." Murmushi shi ma ya saki yana kallon su. Usmali ya ce, "Na yi missing ɗinku da gaske, sai nake jin kamar na yi tsuntsu na zo Bauchi ko na yi tsuntsu daga Bauchi na zo Gombe." Murmushi su ma suka ƙara saki. Aisha ta ce, "Da gaske mun yi missing ɗinka mu ma. Ya su mom da Lubna?" Ya ce, "They are all fine, amma ina za ku je ne haka?" Aisha ta saki wani ƙayataccen murmushi kafin ta ce, "Wallahi baby ne Ya ce wai mu zo zai kai mu shopping. Mu je kai dropping namu bakin gate, na san yana can yana jiran mu. Kallon ta Sa'id yayi cike da mamaki kafin ya juya yana kallon Bili yana neman ƙarin bayani. Ta ɗaga kafaɗa tana ɗan smiling dan ta gane me yake nufi, ta ce, "Ai soyayya ya daɗe da yin nisa. Baka ji har baby ma ake ce mishi ba?" Ya ce, "Shine ni ma nake mamaki ai, but when did this happen? Bani da labari." Ta ce, "Ga ka ga bestie ɗinka ai." Juyawa ya kalle ta kafin yayi magana, ta ce, "Bestie, mu shiga mota, idan mun tafi zan yi maka bayani." Bai yi mata musu ba, ya buɗe motar suka shiga. Yana gama warming ɗinta ya yi reverse suka ɗauki hanyar fita hostel ɗin. Ba su yi nisa ba ya ce mata, "Uhum, ina sauraron ki." A nutse ta bashi labarin yadda suka yi da shi. Sai da ta gama ya ce, "Amma kina ganin ba matsala, bestie? Amin, kin tabbata mutumin kirki ne shi?" Da sauri ta ce, "Sosai mutumin kirki ne wallahi, bestie. Ask Billy ta faɗa maka, duk tunda muke da shi bai taɓa min wani abu da bai kamata ba. He really is a gentleman." Gyaɗa kai Sa'id yayi ya ce, "To Allah ya sa, but still ya kamata mu yi bincike akan shi. I don't want you dating a wrong guy. Kar a zo a samu matsala." Murmushi jin daɗi ta saki kafin ta ce, "I trust you completely, my bestie. Ka yi duk binciken da kaga ya kamata." Dan juyawa ya kalle ta, sai ya saki murmushi ya ce, "Za a yi min daɗin baki a cuce ni." Tana dariya ta ce, "Ba wani daɗin baki, it is the truth." Sake gyaɗa kai yayi, bai ce komai ba. Bili dama tana back seat tana chatting ɗinta, so ko sauraron su ma ba ta yi. Suna fitowa main gate suka hango motar shi parke a gefe, sai da ya karasa har kusa da motar nashi sannan yayi parking. Suka buɗe mota suka fito. Shi ma ya fito daga cikin nashi motar. Sa'id ya karasa ya bashi hannu suka gaisa kafin ya ce, "Hope dai za a bani aron su for just an hour." Yana murmushi ya ce, "Of course, Allah ya kiyaye hanya." Prof ya amsa da amin, sannan suka yi sallama. Sa'id ya shiga motar shi ya wuce, su ma suka shiga na Prof suka wuce. Shopping sosai Prof ya shiga yi musu. Aisha tun tana cewa ya ƙyale shi haka har ta haƙura kawai ta zuba mishi ido. Ta lura ba ƙaramin money spender ba ne shi, bai jin kashe kuɗi sam. Yanda yake musu siyayya ko shekara guda za su yi a school sai haka. Bili dama bata yi magana ba, kallon shi kawai take, sai da ya ɗauki duk wani abu da student kamar su suke buƙata sannan ya wuce counter. Bayan ya yi payment aka yi musu packaging, wani messenger ya ɗauki kayan ya bi su da shi mota, ya zuba su nan cikin boot, su ma suka shiga suka wuce. A hankali Aisha ta juya tana kallon shi tace, "Baby." Ya ɗora hannu kan lip ɗin shi ya ce, "Ba sai kin ce komai ba, please." Shiru ta yi, bata sake magana ba kamar yadda ya buƙata. Sai da ya tsaya Pizza Hut ya yi musu take away sannan suka wuce hostel. A bakin gate ɗin su ya yi parking, Bili ta buɗe mota ta fita bayan ta mishi godiya. Aisha kuma sake juyawa ta yi tana kallon shi da chocolate eyes ɗinta cikin shagwaɓan da yake matuƙar so ta ce, "Baby, you should have done this. I told you muna da komai da komai fa." Kallon ta yayi for like 5 minutes kafin ya ɗauke kanshi yana sakin murmushi. This girl is damn cute. Bai taɓa ganin wanda shagwaɓa yake ma kyau kaman ita ba. She just different. Sake turo baki ta yi har da bubbuga legs ɗinta a ƙasa ta ce, "Baby mana." Dariya ya saki sosai har jikin shi na ɗan jijjiga, yana ɗaga hannu ya ce, "Oh, I'm sorry, amma ke ɗin ce baki ji, baby girl. Idan har I'm important to you, zaki accepting kayan nan and ba za ki sake ƙoƙarin hana ni siyan wani abu ba ko?" Turo baki ta tana kallon shi kamar za ta sa kuka. Kallon ta kawai yake yana jin kamar ya kai hannu ya ja ɗan bakinta da take turo mishi. Ta ce, "Shikenan, ni ma daga yanzu duk abin da na gani na siyan maka sai ka yi accepting. Ka yadda?" Kaɗa kan shi ya ce, "Na yadda." Nan da nan ta saki murmushi har dimple ɗinta suka lutsa. Sun taɓa hira kaɗan kafin ya yi mata sallama ya wuce, ita kuma ta kwashi kayan da suka siyo ta shiga ciki. Bata samu Bila a ɗakin ba, don haka ta ajiye kayan ta fita zuwa room 2B da ta jiyo hayaniyarsa a can. Tana shiga wata daga cikinsu mai suna Rahama ta ce, "Yauwa, ga Lami ɗan nan ma ta zo." Ƙarasa ta yi ciki ta zauna tana kallon su ta ce, "Me ya faru ake neman Lamido?" Rahama ta sake cewa, "Maganar bikin Anisa ne wallahi, kin san mun yi mata alƙawarin za mu yi selecting music mai ɗan karan daɗi mu yi training saboda mu yi performing ranar dinner ɗinta." Da kai Aisha ta shiga yi ta ce, "Ina ga shine dalilin da yasa take nema na, ko ɗazu na ga miss call ɗinta ina tare da baby." Rama ta ce, "Yau wato shine muke so ki zaɓo mana latest music mai daɗi, sannan ki koya mana rawan da za mu yi, tunda dai kaf hostel ɗin nan ba wanda ta iya wani rawan kirki idan baki ba." Ɗan murmushi Aisha ta saki kafin ta ce, "To ku Ku da kuke ta wannan lissafin, Anisa ta ce muku 'yan class ɗinsu ba za su yi ba ne? Kun san fa 'yan nursing ɗin nan da shegen iyayi. Wannan karan Bili ce ta ce, "Yo Lamiɗo, kamar baki san 'yan class ɗin nasu ba ne? Babu abin da za su iya wallahi, shi yasa ita ma Anisan ta neme mu, kuma bai kamata mu watsa mata ƙasa a ido ba. Duk da ba department ɗin mu ɗaya ba, ya ɗin mu ɗaya. And tana da kyakkyawan relation da mu, saboda haka ba wanda ya kamata ya fitar da ita kunya idan ba mu ɗin ba. Ko ya kuka ce, midwives?" Da sauri suka haɗa baki suna faɗin, "Zancen ki dutse, Hajiya Bilkisu." Sauke ajiyar zuciya Aisha ta yi, ta ce, "Shikenan, sai mu fara this weekend. Amma wani time kuke ganin za mu yi selecting, evening ko night?" Rama ta ce, "Kam night ai sai ya fi siga Lami da yanda za mu sha sha'anin mu babu wani mai takura." Gaba ɗaya suka yi na'am da wannan shawara, don haka suka tsaida da magana kan za su ringa dancing dance training ɗinsu a every Saturday and Sunday around ƙarfe 8 na dare. Tun daga nan rana suka fara training ɗinsu kamar yadda suka tsara. Every weekend suna taruwa su yi abinsu ba wanda ya sani. A haka suka cinye satin farko na clinical posting ɗinsu, suka cinye na biyu. A cikin na uku ne za a yi bikin, and sun gama training ɗinsu tsaf daidai da anko duk cikinsu ba wanda bata yi ba. Duk tsawon wannan lokacin Aisha bata sake haɗuwa da Dr. Bobby ba a hospital, kuma yana shiga ward ɗinsu. Allah ne kawai bai sa sun sake haɗuwa ba, shi yasa take cewa Allah ya amsa addu'anta, dan ko shi ya san yadda ta tsani ganin shi yasa suke samun saɓani da shi. Yau Saturday za a yi dinner Anisa, gashi evening duty take kuma ta rasa wadda za ta karɓar mata aikin zuwa gobe. Jiya ma Allah ne ya taimake ta, wata daga cikin staff ɗin ɗakin ta karɓi evening ɗin ta yi mata, ita kuma ta yi mata morning, saboda event ɗin jiya kwamu ne. So tana tashi daga hospital ɗin ta koma hostel. Suka shirya suka tafi. Event ɗin yau kuma na dare ne, gashi bata san wanda zai riƙe mata aikin ba. Tun ɗazun take zaune gefen gadon tana ɗaure da tawul, sai tufka da warwara take yi. Tsoro take kar ta tafi biki wani matsala ya faru a yi blaming ɗinta. Sai wata zuciya ta ce mata, "Tafiyar ki kawai, ai bai zama lallai ita kaɗai take evening ba, so ɗayar za ta riƙe ɗakin." Da wannan shawara na zuciyarta ta yanke hukuncin zuwa bikinta kawai, dan Allah ya gani ba za ta iya haƙura da zuwa dinner nan ba. Yanda suka yi training, idan bata je ba ta baje kolin rawan nan ba matsala za a samu. Ta sani. Bili da ta fito daga wanka ta kalle ta, ganin ta yi nisa cikin tunani, ta ce, "To yaya za mu je ciki ne, Lamido? Kin samu mai riƙe miki aikin?" Sauke ajiyar zuciya ta yi a hankali ta ce, "Ashe ba ni kaɗai zan yi evening ɗin ba ma, da akwai wata staff, kuma na san ba za ta ki zuwa ba." Bili da har ta fara shiryawa ta ce, "Har na ji daɗi wallahi, dan Allah ya sani idan baki je bikin nan ba, ba za mu ji daɗin shi ba mu ma. Yanzu ki ƙarasa shiryawa ki sa kayan ki, na san wannan ɗan rainin wayan bestie naki ya kusa zuwa, kuma dai kin san make up da zuwa da wuri muka yi ba, ba za mu samu mai kyau ba." Wani murmushi Aisha ta saki tare da miƙewa zuwa wardrobe ɗinta ta ce, "Tsakanin ke da bestie za a ga waye ɗan renin wayo a cikin ku. Ke ki ce mishi ɗan renin wayo, shi ma ya kira ki da haka. Duk za ku gaji da munafuncin ku ne ma ku dawo kan hanya." Ta Bili ta tsaya tana ƙoƙarin saka skirt da take yi, ta ce, "What are you insulting?" Insulting? Aisha ta fashe da dariya, ita ma ta fara zura kayanta ta ce, "Nothing oh, I'm just talking to myself." Tsaki kawai Bili ta saki ta ci gaba da shiryawanta. Ko 10 minutes ba su ƙara ba suka gama shiryawa. Kowa ta ɗauki abin da take buƙata suka fita inda Sa'id ke jiran su. Yana ɗaukar su direct suka yi Zoo Road inda za a yi musu make up. Momi ce da Anti Sumi suka fito compound ɗin gidan, kowace sanye cikin lace ɗinta na alfarma, sun yi kyau sosai, da gani ka san gidan biki za su je. Sai Ilham da Mimi da ke sanye cikin nasu lace ɗin su ma iri ɗaya da ya matuƙar amsar su. Sau kuma ya daɗe da komawa makaranta. Anti Sumi har ta buɗe motar ta da za su je bikin da ita. Momi ta ce, "Sake kira mun Bobi, Sumayya, wallahi idan bai je bikin nan ba sai na ci mutuncin shi." Anti Sumi murmushi ta yi kafin ta sake dialing lambar Bobi ta miƙa mata wayan. Sai da ya kusan katsewa ya picking. Momi ko jira ya yi magana ba ta yi ba, cikin Ibo ta ce, "Wato ka rantsi dai ba za ka je bikin nan ba ko, Bobi? Haka ɗazu kiri-kiri ka ki zuwa ɗaurin auren, shine yanzu dinner ma ka ce ba za ka zo ba?" Sai da ya bari ta kai aya sannan ya ƙasa da murya ya ce, "Momi, ina hospital fa wallahi, ayyuka ne gaba ɗaya na, idan baki yadda ba ga Nur, tambaye shi." A taƙaice ta ce, "Ba wa Nur ɗin waya." Ba musu ya miƙa mashi waya.
Miƙa mai waya, shi ma yana amsa. Before yayi magana Momi ta ce, "Kana ji na, Nuru?" Ya ce, "Ina ji, Momi." Ta ce, "Tell him duk ya sake muka bar wurin dinner nan bai je, sai ya ga ɓacin raina. Wallahi kan wani dalili zai ki zuwa bayan ya san yadda nake da uwar yaron nan? Sannan shi ma abokin shi ne, amma saboda iskanci ya mishi waya yawa, ya wani ce min yana aiki a gaban shi." Nur yayi ƙasa da murya sosai ya ce, "Ki yi haƙuri Momi, za mu zo tare insha Allah. Allah ya huci zuciyarki." Bata sake cewa komai ba, ta kashe wayar. Suka shiga motar Anti Sumi, gaba ɗayansu suka fita daga gidan. Shi kuwa Bobi dafa goshin shi yana ta murza a hankali, duk ya ji maganganun da Momi ta faɗa. Anti bai ji daɗin musun da ya yi mata ba. Sam ya mance when last Momi ta yi mishi magana cikin fushi haka, kuma shi kanshi ya san bai kyauta ba, angon abokin shi ne sosai, don lokacin suna Lagos shine babban abokin shi. Mom ɗin shi kuma aminiyar Momi ce ita ma, tun a Lagos suke zumunci har zuwa yanzu ba su daina ba. Shi yasa ma take ƙoƙarin haɗa shi aure da ƙanwar angon, Raihan kenan. Shi kuma baya son ta sam. Kafin Nur yayi magana ya ɗauki kaki ɗin shi, kika ɗin shi, tare da miƙewa ya ce, "Mu je ka raka ni wajen bikin nan please. Na san yau idan ban je ba rai mai raba ni da Momi sai Allah." Nur dariya ya ɗan saki, shi ma ya miƙe tsaye suka fita daga ofis ɗin. Sannan ya ce, "Ni ma dai ban ga dalilin ka na ƙin zuwa ba. Angon nan fa abokinka ne, kuma yayar matar da zaka aura." Bobby bai tsaya jin ƙarshen ba, ya ƙara gudun tafiyar shi ya bar shi a baya don baya son ji sam. Bai san me yasa ba ya tsani a haɗa shi da wannan Raihan ɗin ba wallahi. He hate her with passion. Sai da suka tsaya nan gidan su Bobi suka yi wanka, kowa ya sake shiri, sannan suka tafi wurin dinner a motar Nur. Lokacin har an yi sallar isha, don haka suka fara tsayawa masallaci suka gabatar da nasu, sannan suka wuce. Suna shiga hall ɗin amarya da ango na isowa. Ba su bi ta kan bridesmaid da suka ga ana ta faman shi jera su ba, wai da sunan za su shiga da amarya, kai tsaye suka shiga hall ɗin. Duk iya wulla idan su bata hangi Momi ko su Anti Sumi ba, cause hall ɗin na da girma sosai. Don haka kawai suka ƙarasa wani tebul suka zauna. Bobi sai faman cika yake yana batsewa, don ko Allah ya san shi ba mai son zuwa biki ba ne sam, baya son hayaniya. Shi yasa duk wani abu in dai ya haɗa da taron jama'a bai son shiga, bai son shiga, saboda tsabar rashin son mutane irin nashi. A can waje kuwa sai da su Aisha suka shirya kansu tsaf, sannan MC ya ce ma DJ ya sakar musu waƙar shigowa da amarya. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.